الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna muku barkanmu da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan zama namu mai tarin albarka, inda muke kasancewa tare da babban malaminmu a wannan zaure da yake amsa mana tambayoyi da kuma warware shubuhohi waɗanda suka shafi addinin Musulunci, musamman ma shubuhohi da ƙarairayi da tuhume-tuhume da makiya mazhaban Ahlul Baiti, wato Shi'anci, suke bijiro da shi ga wannan mazhaba. Kamar kullum, babban bakonmu shine Samahatu Sheikh Nuhu Abdallah Nuhu. Akramakallah, barkanku da zuwa.
Barkanku dai,
Barkanku dai, barkanku. To insha Allah a yau tambayar da za mu yi wa malam shine game da sunaye na khalifofi da yake yawan kasancewa a bakunan makiya Shi'anci, akramakallahu. Mukan ji suna cewa idan har ya kasance Imamu Ali akwai saɓani ko akwai rashin jituwa ko kuma akwai ƙiyayya tsakanin shi da khulafa, to me yasa yake sa sunansu? Me yasa ya sa sunan Abubakar, ya sa Umar, ya sa Uthman misali a cikin sunan 'ya'yansu? To akramakallah, me za ku ce game da wannan shubha da ake karhinta mafi aksarin lokuta?
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. Maulana, a haƙiƙanin wannan shubha, idan muka kalle ta zamu ga cewa waɗanda suke yi ta, zamu ga shubha ita kanta tana kwaye mana haƙiƙanin su, mu fahimci su wane ne masu yin irin wannan shubha ko masu kawo ta a matsayin wani iskali da suke yi wa 'yan Shi'a. Domin wannan tambaya a hakikanin ta akwai nau'i na jahilci da kamar nau'i na toshewar basira.
Ita kanta tambaya.
Ita kanta ma wannan shubhar, na'am, akwai nau'i na jahilci da toshewar basira a ciki. Ta yaya? Kamar yadda zamu warware ta yanzu. Yanzu misali, shi sa suna, idan mun farzanta cewa Imam Ali yana da ɗa, cewa yana da ɗa Abubakar, yana da ɗa Uthman, yana da ɗa Umar. Mun farzanta yana da wannan ce, na'am, Imam Ali yana da waɗannan yayaye. Duk da dai a Umar an samu saɓani, kamar yadda zamu ishara wajen zabɗin sunansa, cewa sunan shi Amr ko sunan shi Umar. Wasu suka zabɗin sunayensa a matsayin Umar, wasu kuma suka zabɗin sa a matsayin Amr. Amma ba nan bane mahallin saɓanin mu, duk da dai wani sa'in a ɗaba'a ne ake samun matsala wajen rubuta Amr, tun da shi Amr akwai wawu, sai su ringa sharewa sai zama Umar. To duk irin wannan, amma ba tare da mun kalli wannan matsalar ba, mu ɗauka Imam Ali yana da sunan Imam dan Imam Ali Uthman da Abubakar da Umar. Sa suna, Maulana, ka sa wa sa suna, mujarradin sa wa mutum suna baya nuni zuwa ga cewa wannan sunan da na sa, na sa shi ne saboda wani. Dole idan aka ce wane sunan shi kaza, to kafin mutum ya fito ya ce wannan wanan da aka sa masa suna kaza, dole yana buƙatar dalili, saboda kaza aka sa masa sunansa. Ba wai kawai mutum zai zo kai tsaye ce ya faɗa ba. Imam Ali yana da ɗa Abubakar, yana da ɗa Umar, yana da ɗa Uthman. Wannan baya nuni cewa sabida Umar da Uthman da Abubakar ɗin da suke magana Imam Ali ya sa suna yayansa ba. In kuma sun ce haka ne, to muna buƙatar dalili. Wannan da'awa ce, dole tana buƙatar dalili.
Tabbatar da haka.
Tabbatar da haka da farko, wanda kuma ba wanda zai iya tabbatar ma da wannan duk duniya, ko da da ruwaya mai rauni, inda Imam Ali ya ce na sa wa ɗana Abubakar da Umar da Usman saboda waɗancan. Duk duniya wanda zai iya tabbatar ma wannan kenan a mataki na farko. Kaga kenan wannan da'awar batila ce, saboda Imam Ali ba mu samu inda ya ce na sa wa ɗana suna Abubakar da Umar da Usman saboda waɗancan ba, kamar yadda su suke da'awa. Dan haka wannan da'awar batila ce. Wannan na farko kenan. Sannan idan muka tsallaka ɓangare na biyu, shine cewa Abubakar da suke ta sunan ɗan Imam Ali ne. Na farko, Abubakar, Maulana, ba suna bane. Abubakar alkunya ce, yana fara da Abu, kamar yadda muka sani a Larabci. Abu Zaid, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, daga alkunyarsa ana ce masa Abul Qasim. Dan haka Abubakar ba suna bane. Sunan dan Imam Ali Abubakar suna ne na Muhammad al-Asghar. Imam Ali yana da ɗa Muhammad al-Akbar, shine Muhammad al-Hanafiya. Sannan kuma yana da ɗa Muhammad al-Asghar, to shi ake wa laƙabi da Abubakar. Wannan kenan.
Kinaya ne ba
Kinaya ne, ba suna bane. Za mu ishara insha Allah a gaba. Sannan Umar shi ma, kamar yadda muka ishara, an samu saɓani wajen zaɓinsa, Amr ne ko Umar. Wannan insha Allah shi ma za mu ishara a cikin Wasu daga cikin malaman sunna sun yi dabɗin sunansa da Amr ne, saboda sun kama Abubakar bin Abi Shayba a Musannaf ya a cikin isnadin sa za mu ga ya kawo inda yake kawo ya yi dabɗin sa da Amr ne ba Umar ba. Kama a Nisa'i ko Tirmizi shi ma ya kawo a cikin sunan nasa, za mu ishara. Sannan kuma da yawa kamar Ɗabari a cikin tarihi nasa ya kawo, kama Ibn Athir a cikin Alkamil fi Tarih ya kawo. Za mu ga cewa su sun yi dabɗin sunayensa, kama a Tarihul Yaqubi sun yi dabɗin sunayensa ne da Amr ba Umar ba, duk da akwai wanda suka dabɗin sa da Umar. Wani sa'in kuma ana samun saɓani na ɗabi'o'i, musamman wani ɗabi'o'i da ake yin su yanzu ga suna share wawu ta Amr sai zama Umar. Almuhim, wannan shi ma Umar sunaye ne daga cikin sunayen Laraba. Laraba suna sunaye ne wanda a lokacin Laraba ga sunan da yawa. Daga cikin sahabban manzon Allah akwai sunan Umar. Wannan kenan. Sannan Uthman, Imam Ali dan Imam Ali Uthman bai sa masa suna saboda Uthman bin Affan ba. Wannan abu Imam Ali ya kore shi, yayi na fahimta a cikin ruwayoyi akwai, kamar yadda shi ma zamu kawo ta inda Imam Ali alaihi salam yake cewa ya sa wa ɗansa ne sunan sahabban manzo Allah Uthman ibn Maz'un, wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka yi ainihin hijira a cikin sahabbai, kuma suna ɗaya daga cikin farkon wanda suka musulunta, wanda shine kusan ma wanda zamu ce na farkon wanda aka fara binne shi a Bakiya. To Imam Ali yake cewa na sa masa suna ɗana, na sa masa Usman ne saboda wancan Usman bin Maz'un, dan uwana Usman bin Maz'un.
saboda tunawa
Haka Imam Ali yake cewa. Akwai ruwayan da Imam Ali yake korewa da haka. Wannan kenan. Dan haka zai zama to menene, babu wani dalili da yake tabbatar da cewa wannan suna Imam Ali ya kalli Abubakar bin Abi Quhafa ko Umar bin Khattab ko Uthman bin Affan ya sa wa 'ya'yansa waɗannan sunaye. A taƙaice kenan, kamar yadda muka ce za mu ishara Maulana, misali yanzu idan muka koma cikin littafin, idan muka ɗauki Uthman, Uthman ibn Ali ibn Abi Talib, idan muka koma cikin littafin Maqatil Dalibiyin a cikin shafi na 89 na Maqatil Dalibiyin na Abul Faraj al-Asfahani, zamu ga inda yake kawo sunayen wanda aka kashe a Karbala. Daga ciki akwai Uthman ibn Ali ibn Abi Talib. Yake cewa a ciki bayan ya kawo shi, yace wa ummuhu Ummul Banin aidan, yake cewa mahaifiyarsa ita ce Ummul Banin salamullahi alaiha, mahaifiyar Abul Fadl Abbas alaihi, dan uwa ne ga Abul Fadl alaihi salam, wanda a tare suka shahada a filin Karbala. Bayan ya kawo sai yake cewa yadda an kashe shi, sai yake cewa Uthman ibn Ali, yake cewa wannan Usman dan Ali ɗin, dan Abi Talib alaihi salam, allazi ruwiya an Ali annahu qala, wanda aka rawaito daga Imam Ali alaihi salam, Imam Ali yana cewa, me yake cewa akan wannan Usman? Yake cewa inna ma kadai dai tufidil hasr, kadai dai sammaituhu, na ambace shi, na sa masa suna ne bismi akhi, da sunan dan uwana Uthman ibn Maz'un, Usman dan Maz'un, wannan sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Ali bai sa dan sa suna Uthman saboda Uthman dan Affan ba, ya sa masa suna ne da sunan Uthman ibn Maz'un. Wanda yake da awon sunan Uthman dan Affan ne ba shi da wani dalili, bai sai kawo dalili da yake tabbatar da abin da yake
kawo dalili kamar da kuka kawo yanzu.
Ba za su iya kawo ba, kawai wahami ne suke yi. Sa suna baya nuni ga cewa sabida wani aka sa sunan, dole sai da dalili. Sai mutum ya fito ya ce na sa mai ne saboda aboki na wani ko saboda kaza wani.
Kamar yadda Imam ya ambata.
Kamar yadda Imam ya ambata. Wannan kenan. Sannan idan muka ɗauki abu na Abubakar, na ce Abubakar ba suna bane, za mu ga Abul Faraj al-Asfahani a cikin wannan littafi dai na Maqatil Dalibiyin, yana a shafi na 91, me yake cewa? Ya kawo a cikin dai yana kawo sunayen wanda aka kashe a Karbala a cikin tare da Imam Husaini daga Ahlul Bait. Sai yake kawo, yake cewa wa Abubakar ibn Ali ibn Abi Talib, yake cewa da Abubakar dan Ali dan Abi Talib alaihi salam.
Allahu akbar.
Ya sunan shi? Sai yake cewa lam yu'raf ismahu, yake cewa ba a san sunansa ba. Shi a wajensa ba a san sunansa ba. Kenan alkunyarsa kawai aka sani, Abubakar dan Imam Ali, amma sunansa ba a sani ba.
Allahu akbar.
Amma mu a wajen mu mun faɗa mun ce menene ana ce masa, menene? Muhammadul Asghar, shine Abubakar. Amma kuni alkunyarsa, kamar yadda Laraba suna yin alkunya da Abubakar. Don haka babu wani dalili da ya tabbata Abubakar dan Abi Quhafa aka sa, ba sunansa Abubakar dan Abi Quhafa ba ko Abdullahi bin Abi Quhafa. Wannan kenan. Sannan a ciki akwai inda yake kawo shi ma Amr ɗin, inda yake kawo ruwaya da inda yake kawo sunan Amr dan Imam Ali alaihi salam. Wannan kenan. Haka shi ma idan muka ɗauki ainihin Amr, Umar ko Amr da muka ce Imam Ali ya sa ɗansa Umar ne, za mu ga cewa a cikin wanda muka ishara cewa akwai daga cikin malaman sunna sun yi dabɗin sunansa da Amr. Yanzu misali idan muka koma cikin Sunan Tirmidhi.
A juzu'i na 4, shafi na 494, za mu ga inda yake kawo ruwaya ta 2210. A cikinta me yake Tirmidhi da ya zo kan wannan ruwaya a cikin isnadinta, in muka lura Maulana, za mu ga yana cewa: حدثنا صالح بن عبد الله الترمذي قال حدثنا الفرج بن فضالة أبو فضالة الشامي عن يحيى بن سعيد عن محمد بن عمرو بن علي بن أبي طالب. محمد بن عمرو da wawu za a maga ya rubuta shi, sannan ya kawo ruwaya daga Imam Ali alaihi salam. Almuhim, za mu ga cewa shi ma ya zaɓin sunansa da Amr. Don haka wannan Amr dan Imam Ali alaihi salam, in mun ɗauka sunan shi Umar ɗin ma mu je, suna ne na Larabawa.
Na'am, ana sawa ba.
Ana sawa, ba wai dole sai suna. A cikin sahabban manzon Allah da tabi'ai akwai masu yawa sunansa Abubakar, Amr, akwai Umar afwan, sannan akwai masu yawa sunansa Uthman, kamar yadda muka bada misali da Usman bin Maz'un, wanda shi Imam Ali ya kalla ya sa sunansa. Sannan kuma idan sa suna yana nuna soyayya ko rashin sa shi yana nuna soyayya, ai ba mu samu a cikin cewa Abubakar ko Umar ko Uthman sun sa wasu daga cikin 'ya'yansa Hassan ko Husaini ko Fatima ba, ko abin da ya kama da haka. Sai mu ce ba sa son Imam Ali kenan, saboda ba su sa sunan 'ya'yansa ba, tunda shi har ya sa ainihin sunayensu, su ba su sa nashi ba, kenan su ne ba sa son shi. Za mu iya masa iskali da haka.
Gaskiya ne wannan.
To shine, to akwai dalilai da yawa da suke kore wannan. Almuhim, babu wani dalili tsayayye sai dai wahami da yake tabbatar da cewa Imam Ali ya sa suna ‘'ya'yansa Abubakar da Uthman da Umar da sunan waɗannan mutane guda uku da mutane da suke za'ami, kamar yadda suke za'amawa. Kawai suna yin wahami ne da sa shubha, saboda ba su da wani dalili abin da ya kama da haka a santun bola.
saboda sa mutane shubha game
Wannan shine a taƙaice game da wannan. Imam Ali bai sa waɗannan sunaye saboda kamar yadda suke da hawa ba. In sun ce ya sa, to ana buƙatar dalili. Ina dalili? Babu. Har duniya ta naɗe ba za su iya kawo dalili akan haka ba. Wannan shine a taƙaice, Maulana.
Algafata malam, muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah, masu kallon mu da masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu, sai mu haɗu da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.